A jiya mun kawo muku yadda Hadiza Gabon ta yi wa Nazir martani bayan ya ce mata su dinga rufe jikinsu. Yau kuma ga labarin yadda Darakta Falalu A. Ɗorayi ya mara wa Hadiza Gabon baya, inda ya kawo misalai da dama kuma ya ce ba saka kaya masu nuna tsiraici ne yake kawo fyaɗe ba. A wata dogon rubutun da ya yi a shafin Instagram ɗinsa, ya yi nuni da cewa fyaɗe wani abin son rai ne da masu wannan mummunan ɗabi'an suka ɗaura wa kansu. Ya ce, fyaɗe ɗabi'a ce mummuna abar ƙyama da take nema ta zama ruwan dare a cikin al'ummarmu. A fahimtar wasu mutane, dalilansu na abin da yake haifar da fyaɗe sun ce shigar tsiraici ne. Kashi 85 cikin 100 ayyukan fyaɗe da yake faruwa a yankunanmu, wanda muka ji da wanda muka gani da wanda muka karanta da kuma wanda aka bamu labari, ya faru ne ba tare da saka kaya masu fidda tsiraici ba. Masu aikata wannan ɗabi'ar zaka rasa me suke nema, domin ba su ƙyale duk wani nau'i na mata ba. Dukkanmu mun sani masu fyaɗe ba su ƙyale yarinya ba, ba su ƙyale tsohuwa ba, balantana budurwa. Ba su bar matan aure ba. Kin bar jikinki a buɗe ba su barki ba, kin rufe jikinki da hijabi ma ba su barki ba. Ɗabi'ar su ɗan akuya ma ya sallama musu wajen rashin mutunci da rashin imani. Duk mutumin da zai afka wa yarinya 'yar shekara 2, 3, 4 zuwa shekara 12 da 13, ya afka wa tsohuwa 'yar shekara 50, 60 har da mai shekara 70, wasunsu har gawa matacciya in dai mace ce suna afka mata. Waɗanda suke wannan, me kuke tsammanin dan sun afka wadda take sanye da hijabi? Masu fyaɗe hukuncinsu shine kawai a kashe su, kisa mai tsanani a bainar jama'a, domin mai irin ɗabi'ar ya gani ya san irin hukuncin da yake jiransa shi ma. Wasu da an ce an wa mace fyaɗe sai ka ji suna faɗin mai ya kai ta gurin. Mai fyaɗe baya buƙatar ki zo. Kuna ina ake wa yara ƙanana, kuna ina ake wa tsohuwa, kuna ina ake wa matan aure, kuna ina 'yan ta'adda ke shiga gare su afkawa mata su kashe mazajensu. Kuna ina uba ya dinga afkawa 'yar cikinsa daga mutuwar mahaifiyarta har sai da 'yar ta nemi agajin gaggawa. Kuna ina ake haura gidan mutum a saka masa bindiga a afkawa 'ya'yansa mata. Kuna ina ake tara mutum a hanya a ɗauke shi da iyalansa a kai su jeji a yi amfani da iyalansa a gabansa sannan ya biya kuɗi ya karɓi kansa. Kuna ina ake ɗora wa 'ya talla ta nemo abin da za su rufa wa kansu asiri a kai ta kango a yi lalata da ita a kashe ta. Waɗannan da ma wasu, duk mace ce ta kai kanta ko shigar tsiraici ce ta jawo mata. Fasiki fasiki ne, idan bargo kika rufa a jikinki a matsayin hijabi ya keta miki haddi shine burinsa.
Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karon farkonka na zuwa wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.